Ni ma 'ya ce. Littafi na huɗu. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da maranda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alkiyama. Littafin Ni ma ya ce, littafi na huɗu. Yayin da littafin da ya gabata na uku mun dakata ne daidai inda ko kin ki ko kin so gobe za mu bar garin nan zuwa Kano, ai gaggawar zubar da cikin nan. Na rantse da girman Allah, wallahi tallahi idan kika sake wani a gidan nan ya san halin da kike ciki ko abin da muka aikata, sai na kashe ki har lahira. Kada ki mance da girman alƙawari kuma kin ɗauka, duk rintsi duk wuya babu wanda zai san tsakaninmu. Kin ɗauki wannan alƙawarin, kada ki manta. Masaurare, da ni da ku baki ɗaya, a littafin da muka gabata, a littafi na uku, a wurin muka dakata. To yanzu dai ko uban da zai ci ko uwar ta zai ci kar ta faɗa ba mu sani ba. Mamaki, haushi, baƙin ciki da wani tsanar yaya malam ne ya taso ma mun. Ban taɓa sanin mugu a zalumi ba ne sai yau. Ai gwara ya Haidar dukkan abin da yake mun da dalili domin kare ni da martaba ta na ɗauke shi da na ɗauke shi maki, ashe shine babban masoyina. Bari na yaya malam ya koma wurin su malam yana sanar da su ai na yi bacci. Ya Haidar ya taso tare da riƙo hannuwan yaya malam yana neman gafara akan abubuwan da ya aikata mishi cikin rashin sani a baya. Daurewa yayi ya nuna mishi ai babu komai, ya wuce haka. Dai taro ya watse a daren ranar. Ya malam bai rintsa ba, ya ci kuka har ya gode wa Allah. Haka ne ma duk da ƙarancin shekaru na, wallahi na razana matuƙa da abin da muka aikata. Wannan banan sunan da muka jawa zuri'ar mu barna ce ba ƙarama ba har ina. Da safe babu yadda ba a yi ba akan in ƙara murmurewa, ya ce a'a, jarabawa za mu fara. Dama sallama ya zo musu cikin satin nan zai wuce makaranta a Kaduna. Dama an gama komi na rashin lafiyan Amina ya tsayar da shi, shi yasa ma suka zo. Ba ta sona da kuka ta rabo da su malam, sai rarrashi na mamata take, Mama Ladi. Har suka iso Kano bata saurara da kukan ba. Ko gida bai bari mun biya ba, ya nufi wani kemis. Ko ina ya san yaro mai kemis ɗin oho, amma da alama ma sun yi sabo sosai. Ya ce in zauna waje yana zuwa. Ya shiga cikin kemis ɗin ya ma yaron bayanin cewa a makarantar kwana nake, wani malami ya yaudare ni ya mun ciki. Kwata-kwata shekaru na 13, saura wata 2 in shiga 14. Yaron da ba zai wuce sa'ar yaya malam ɗin bai leko tare da ƙare mun kallo ya koma ciki. Na ji yana faɗin subhanallah, amma ya cuce ta. Wannan ai child abuse ne. Abuse ne. Me yasa ba a sanar da hukumar makaranta ba ta ɗau mataki a kai? Ya ce ai zai zama tonon asiri a wurina da zuri'ar mu baki ɗaya. Shi yasa yake so a zubar kafin ya yi ƙwari. Duka duka watannin cikin 2 ne, bai shiga na uku ba. Ya ce gaskiya wannan ƙaramar yarinya ce, kuma aikin na da matuƙar hatsari, da za ku bi shawara na kawai a bari ta haifa abunta. Allah kaɗai ya san baiwar da ya yi wa abun da ke cikinta. Hasala ya malam ya cikin ɗaga murya ya ce kai malam, ba wa'azi na zo ka yi mun ba. Ina da ilimin addini sosai kuma na fi ka sanin illar abin da zan aikata. Idan ta rasa ranta sai me? Da wannan abun kunya ai gwara ta rasa ranta kowa ma ya huta wallahi. Riƙo kafaɗan shi ya, abokina ka yi haƙuri, ba nufina ba kenan. Ba nufina na ɓata maka rai ba, ni mai ƙaunar mu ne. Babban burina shine mu aikata aiki mai kyau. Yanzu dai bari zan baka list ɗin wasu magunguna da zaka sayo, allurai babu shi a nan. Sai kawai muke buƙata, da ka dawo zan maka aiki. Godiya ya yi tare da amsar list ɗin ya fita, ko kallon inda nake bai yi ba. Ko kallon inda nake bai yi ba. Mutumin ya ce in shigo mana in jira ya malam har ya dawo. Na ce to. Sannan wani farin kujera ya ja min na zauna, sai na ga ya mayar da ƙofa ya rufe na ƙoƙarin cire kaya. Na ce lafiya dai malam? Ya ce haba ‘yan ƙanwa, na san ke ‘yar hannu ce, testing zaki bani kafin yayankin ya dawo. Yana ƙoƙarin cire wando, ai ban san lokacin da na ɗauko wani ƙarfe a gefe na na kwaɗa mai a kai ba, tare da bangaje shi. Na buɗe ƙofar da ƙyar domin bai faɗi ba, yana riƙe da kai da hannu ɗaya yana laliɓe. Har na samu nasarar buɗe ƙofar na rinka gudu, ban san inda nake shiga ba. Mutane sai kallo na suke, ana kaucewa ana bani hanya da rana tsaka. Ban tsaya ko ina ba sai gidan kazo na zo, wanda shine gudun ne ya ishe ni na wahala, kuma na ga alamar akwai mutane da dama a ƙofar gidan. Shi yasa na shiga don tsorata da rayuwata. Ina tsoro kar wani abu ya cutar da ni don na tsirar da rayuwata.
Kuka ya ci ƙarfinta sosai har da majina ta koma lowo ta faɗa saman gado tana birgima kamar wacce ta kama farfaɗiya. Alhaji Habu kuwa imagining irin zaluncin da ya malam da ƙarfin hali yake yi wa ‘'yar uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, ka ce ko ta mutu ma baka da asara, ai gwara ta mutu da asirin tonu. Daga kwance ta ce, Alhaji Abu, uwar masu gida ta amshe ni hannu bibbiyu duk da bata san daga ina nake ba, kuma har yau ban sanar da ita labarina ba. Sannan bata taɓa matsa min sai na sanar da ita ba. Na zauna a ɗakinta duk da ta fuskanci ina da ciki kuma ta mun tayin a zubar da cikin. Na nuna mata ina son haihuwar abuna, dole ya zamana izina ga mutane masu mugun hali irin na ya malam da kuma iyaye masu ƙarancin wayewar kai da ilimin irin mu da ilimi irin namu. Na ci gaba da kula da ni ta ci gaba da kula da ni ne har ciki na ya kai haihuwa. Na wahala sosai domin kwana na yi naƙuda aka kai ni asibiti, sai da kamu aka mun ƙarin ruwa da ƙyar na samu na haihu. Ina da shekaru 14 na haifi baby girl mai kama da yaya malam sak, hatta baƙin fatar ta nashi ne, sai yanayin jikinta da ta ɗauko yanayin jikina. Ranar suna ta nemi ɗana da na bata suna da nake so a saka, na ce baby. Duk da ta yi mamakin hakan, na san ba ta son ta takura min ne. Na tausaya, tana tausayi na matuƙa. Yan daudu suka yanke tunkiya aka raɗa ma yarinya suna baby. Tun da na haife ta ban taɓa shayar da ita ba, ban taɓa ɗaukar ta ba saboda tsabar baƙin ciki, ko ganin ta bana sanyi. Uwar masu gida ta fita kuɗi aka siyo madaran jarirai da shi babu ta rayu. Wani kulawa da hidima na ta uwar masu gida ce ke yi. Ni kuma ni ce na nuna mata ina da sha'awar irin rayuwar da ake yi a gidan. Babu ɓata lokaci ta ɗaura ni akan hanya. Lokacin da aka yi mata sarautar uwar masu gida ta koma babban ɗaki ta bar mana nata ni da baby. Shi yasa bana da kamar ta a yau. Alhaji Habu, ka ji labari na? Ka ji abin da ya faru? Ajiyan zuciya ya sauke, tabbas Ammi kin ga babban jarabawa a rayuwarki, amma da lokacin da kika bar kemis ɗin da gidan Malam Saminu kika koma ba ko ƙauyenku da yafi. Katse shi ta yi, Alhaji, ba zan iya tunkarar kowa nawa da wannan babban abun kunyar ba. Na gwammace na ƙare rayuwata a bariki da iyayena ku ji ko kuma su ga wannan mugun abu. Amma ai ba laifin baby ba ne, ƙaddara ce ya kama ta. Ya kamata ki ja ta a jiki tunda har kika iya zama da cikinta na watanni 9 kuma kika juri azaba wurin haihuwarta. Kuka ta ci gaba da yi, kada ka manta rabon haihuwarta yasa na baro mahaifiyata da iyayena da duk wani burina na son yin karatu, dole na bar shi. Shekaru 10 kenan rabona da komawa. Me zai hana ba zan tsane ta ba? Wallahi ba zan taɓa son baby ba. Idan da na bi shawaran uwar masu gida, ai da tuni ma na sheƙe ta ta zama tarihi. Na ji yanzu abin da nake so da ke, ki shirya mu tafi ƙauyenku. Ni da kaina zan sanar da iyayenki komi, na san za su fahimta. Shi kuma ya malam idan har yana raye, wallahi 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 na yi alkawarin yadda ya saka ki kuka ya zama sanadiyar lalacewar tarbiyyar ki, shi ma sai ya ɗanɗana kwatankwacin baƙin cikin da kika ɗanɗana. Bayan ba zan iya tunkarar iyayena da wannan tashin hankali ba. Bayan shekaru 10 rabona da su, rana tsaka in koma da baƙin labari, gaskiya ba zan iya ba. Ammi, ya kamata ki fahimci inda magana ta dosa. Dole ki koma gaban iyayenki domin tabbatar da tsarkinki kafin mu yi aure, wanda sai in son samu nema sai na san dalilin da yasa kika bar su a baya, wanda na tabbata yaya malam ba zai iya sanar da su ba. Alhaji Habu, wallahi ba zan iya ba, sai dai mu haƙura da juna kawai na ci gaba da bariki har Allah ya ɗauki rayuwata. Ta ci gaba da kukanta a haka. Ok, na fahimta. Yanzu ina so zaki zauna a gidan nan tare da wata dattijuwa da zan haɗa ku har ki kammala istibra'i, sannan a ɗauka mana a ɗauko ki a ɗaura mana aure. Amma da sharaɗin za mu tafi ga iyayenki bayan mun yi aure a warware komai, ki nemi gafarar su domin iyaye ba abun wasa ba ne. Kowa na buri ya rabu da su lafiya ne. Sannan za ki bani adres na Malam Saminu, zan tafi har gidan domin neman ya malam. Lokaci yayi da zai ɗanɗana kuɗar shi. Amma Alhaji, ya za a yi da baby? Allah ya san ba zan iya ci gaba da zama da ita ba because zan iya zama ajalinta. Ki kwantar da hankalinki. Da na samu ya malam, baby za ta bar wurinki har abada. Lokaci yayi da zai ɗanɗana kwatankwacin azaba, raɗaɗi da kunya da kika fuskanta a rayuwarki.
Wannan ma shawara ce mai kyau, Allah ya sa a dace, amin. Yanzu ki wanka ki gyara jikinki, direba zai zo zai dawo tare da tsohuwar. Za ta rinka zama da ke, abinci komi idan kina so za ta miki, kuma zan baki kuɗaɗe ki shiga kasuwa ki sayi kayan sawa na mutunci da hijabai, saboda komi bana so ki ɗauka a cikin kayanki da ke can gidan. Baby ta ci gaba da zama tare da uwar masu gida har in kammala bincike na. Katse shi ta yi, uwar masu gida na iya kashe Baby har lahira. Ina so zan tafi in yi sallama da su, daga nan zan ɗauko Baby ta zauna a nan har lokacin da za mu samu yaya malam. Hakan ma yayi. Na gode sosai Alhaji, Allah ya ƙara buɗe, amin. Ya fita jiki a sanyaye. Direba ta saka ya kai ta can gidan nasu wanda yake cike da mutane kamar kullum. Ɗakin uwar masu gida ta shiga, ta sanar da ita Alhaji Habu ya mallaka mata gidan kanta, can za ta koma da zama kafin a yi auren. Amma bata sanar da ita yadda suka yi ba gudun tonon asirinta. Munna ta taya ta, yanzu ya zaki da baby? Wannan ba matsala ba ce, yanzu da ita zan tafi. In damƙa musu masu bahaushe a halaka ta kawai. Ham, ba zan ɗauki komai a cikin kayana na gidan nan ba. Sai gwalagwalai na da na siyo a Dubai. Sauran kayan na bar miki halak malak domin kin min komi a duniya. Uwar masu gida tana kuka. Bari kuka Ammi, bari kuka, zamana da ke baki taɓa ɓata min rai ba. An yi zamana amana da daɗi babu daɗi. Kin kyautata min, lokaci ne ya zo da zaki huta. Idan har kina da ra'ayin zaman aure, yi daure ki rungumi aurenki, domin na tabbata Alhaji Habu masoyinki ne na gaskiya. Ko ni da nake cikin wannan halin, ƙaddarar rayuwa ya sanya ni cikin wannan mummunan rayuwa. Ina fata Allah ya kawo min ƙarshen wannan zama. Riƙo hannun uwar masu gida ta yi da ke ta faman zub da ƙwalla mai zafi. To, bara mu koma gidan Alhaji Habu tare da ke, ki zauna da ni har Allah ya kawo miki miji ke aure. Hakan ba zai yiwu ba Ammi, Allah ne ya kawo ƙarshen zamanki a wannan gida. Mu ma ki taya mu da addu'a kada Allah ya ɗauki ranmu cikin wannan ƙazamar rayuwa. Kuka suke tare da rungume juna. Can Ammi ta ce, shikenan uwar masu gida, na shirya yin zan yi aure saboda Allah. Ke ma ina fatan Allah ya kawo miki ƙarshen wannan rayuwa, kuma idan kina da wani buƙata na rayuwa, idan har bai fi ƙarfi na ba, kai tsaye ki sanar da ni, zan taimaka. Suka ci gaba da tattaunawa har alert na 200,000 ya shiga wayanta. Ta ce, zan shiga kasuwa, ki shirya mu tafi tare, daga nan ki duba gidan. Jiki ba kwari suka shiga ɗakin Ammi. Lokacin Baby na zaune gefe ta rabka tagumi, jiki na rawa ta miƙe, sannu da zuwa Ammi. Uwar harara ta rabka mata tare da wuce ta. Ƙaramin akwati mai ɗauke da gwalagwalai, sai ta buɗe akwatin kayanta ta zube wasu tsadaddun English wears cikin tsaraban Dubai, domin ta san Alhaji Abu na da mugun son ƙananan kaya, kuma ba lallai ba ne ta same su a Najeriya irin waɗanda ta so ɗin. Wani jakan fata ta ɗauka, ko me ke a ciki oho ni dai ban sani ba. Mai ta haɗo da sunan cikin kayan da take so da dai da sauran abubuwa masu muhimmanci ta haɗa a jakan. Ta kalli uwar masu gida, ga sauran kayan, idan kun dawo ki zaɓi wanda kike so, sauran ki raba ki ba ma yaranki. Gyaɗa kai ta yi domin tana ganin abun kamar almara, yau Ammi za ta tafi ta barta. Ammi ta ce da Baby, ki tashi mu je idan kin ga dama. Jiki a sanye ta biyo bayan su. Uwar masu gida ta tara sauran 'yan yaran gidan waɗanda ba su fita ba, ta yi musu bayani Ammi za ta bar gidan nan domin ta samu ci gaba a rayuwa. Yanzu ta mallaki gida nata na kanta. Kowa sai taya ta murna yake saboda zaman ta gidan ba ta shiga harkan da bai shafe ta ba. Tsakaninta da kowa sai girmamawa da mutunci, duk da kowa yawancin yaran gidan ta riga su zuwa, har bakin mota suka raka ta. Ta shiga gidan baya tare da uwar masu gida, Baby na gaba bayan an saka kaya a boot. Bank suka fara biyawa, ta cire adadin kuɗi da take da buƙata, suka nufi kasuwa. Baby da direba na cikin mota sai tunani take ina za su koma. Ta ji ana taya Ammi murna ta bar gidan. Ko yaya makomar karatunta zai kasance? Kaya suka ji daɗin, sannan atamfofi, lace, shadda, yadi, material, hijab, manyan gyale da sauran kayan buƙata na mata. Sannan ta ba uwar masu gida dama ta zaɓi abubuwan da take so, suka biya shagon tela suka bi. Ta ba da ɗinkuna sannan suka nufi gidan. Dama Alhaji ya dame ta da waya ganin ta daɗe bata dawo ba, kuma yana son komawa gida. Tun daga harabar gidan da ya sha interlock, uwar masu gida ta fara santin gidan har ciki. Babban falo ne mai ɗauke da kayan kallo na gani na faɗi, sai set na furnitures da kuma ɗakin bacci na baƙi a gefe. Dining area sai open kitchen. Idan an taka bene za a haura, ɗakuna ne na bacci kowanne da toilet. Barakallah, yar dattijuwa da ba za ta haura shekaru 40 ba zaune saman kafet tana kwasan gaisuwa. Alhaji ya nuna Ammu, ga matar gidan nan ta dawo, za ta miki bayanin komi. Ni zan tafi, Allah ya baku haƙurin zama, suka amsa amin.
Har haraban gidan ta rako shi, tana sanye da ɗaya daga cikin hijab ɗin da suka saya iya gwiwa mai hannu, ya yi matuƙar yi mata kyau. Alhaji Abu na ƙara yaba kyawunta cikin zuciyar shi. Wannan kallo da Alhaji. Murmushi ya yi, "Na ga kin yi kyau ne. Zan koma gida, ana jira na gaba. Ga babu Mairo nan. Mace ce mai amana da gaskiya, duk da ban sanar da ita komi game da ke ba, a matsayin matata kike, kamar yadda na faɗa mata aurenki zan yi. ‘Yan uwanki ba nan suke ba, sai ki kula ku zauna lafiya, kada ki abin da zai saka ta zargi wani abu tsakaninki da baby. Ina so ki nuna mata kulawa har in kammala bincike da nake yi akan ya malam insha Allah. Na gode sosai, insha Allah zan yi yadda ka ce, ba zan baka kunya ba, kuma ina so direba ya koya min mota saboda na fi ra'ayin tuƙi da kaina idan ka ga babu damuwa." Wannan ba matsala ba ne, idan kin shirya sai ku fara, zan mishi magana daga direba har mai gadin gidan, sannan daga cikin amintattun yarana da muka jima tare. Ki kwantar da hankalinki, zan kawo wani ya koya miki. Ciki ta dawo suka fara gaisawa da Baba Mairo, ta ce kamar yadda Alhaji ya sanar da ita, za mu zauna tare ne insha Allah, za ki ji daɗin zama tare da ni, aikin ba wani mai yawa ba ne. Shara ne da girki sai wanke-wanke, wanda shi ma ba kullum ba, tunda ni abinci ba damuna yayi ba, sai ɗan dai ko abin da ba za a rasa ba. Yarinya da mai gadi wani ƙofa ta nuna mata, "Wannan shine ɗakin ki, komi na nan a ciki." "Na gode Hajiya, insha Allah za ki same ni mai kulawa da amana." Ta miƙe ta nufi ɗakin. Baby ta kalla, "Ga abinci can, a je ki ɗauko plate ki ci." Sum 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 ta kama hanya. Uwar masu gida ta ce, "Ami, shikenan, yanzu zaki bani kewa, wallahi na saba da ke, ina jin daɗin zama da ke." Murmushi ta yi, rayuwa kenan uwar masu gida. Suka ci gaba da hira har yamma, sannan uwar masu gida ta koma masaukinta. Da dare Ami ta ce baby ta shiga ɗayan ɗakin ta kwanta, ita kam ta sha soyayya a waya da Alhaji Habu, sannan ta yi shirin bacci, amma ta kasa bacci sai tunano rayuwarta take wanda a kowane lokaci take kallo kamar fim. Yau gashi Allah ya kawo ta wani matsayi na rayuwa wanda bata taɓa tunanin za ta taka ba. Sanadiyan bariki Allah ya buɗa mata hanya na arziki, ko cikin wani hali iyayen ta suke a yanzu bata sani ba. A makare ta tashi domin bata yi bacci ba da wuri. A hanzarce ta shiga wanka ta gabatar da sallar asuba wanda ta manta rabonta da ta yi shi. Ta jima tana askar kafin ta shirya cikin dogon riga ta fito falo, ta ko ina tsaf an gyara sai kamshi ke tashi. Ta ji kwaramniya a kicin, Baba Mairo ne tare da baby suna aiki. Gaisawa ta yi da ita, ta ce, "Hajiya, me za ki karya da shi? Ko me kuka yi Baba Mairo, ban da matsala." Ta da falo ta zauna tare da kunna TV, ta kamo Islam Channel, ƙira'a ke tashi daga bakin Abubakar Ashatiri cikin Suratul Nisa'i. Bolon ta ƙara runtsawa. Ta runtse idanuwanta, karatun na shigarta a hankali, ta ji wani natsuwa da kwanciyar hankali na shigarta har bata san lokacin da bacci ya awon gaba da ita ba. Ganin hakan Baba Mairo ta shirya breakfast din cikin food plus saman dining, ta gyara kicin din, ta zuba ma baby nata, suka koma ɗakin Baba Mairo suna karyawa. Wayan Alhaji ya tashe ta daga baccin da ta samu. Suka gaisa, ya tambayi babu matsala dai, ta ce babu. Tana son zuwa salon ne kawai. Ya ce kada ta jima a can domin baya so tana yawan fita, shi ma yanzu zai kama hanya zuwa Ɗorayi gidan Malam Saminu. Wani irin faɗuwan gaba ta ji ya ziyarce ta, ta kashe wayan kawai. Ko da ta duba dining, chips and omelette ne sai ruwan shayi. Bata wani ci da yawa ba saboda hankalinta a tashe yake. Ta haura sama ta watsa ruwa tare da canza shigarta ta sauko. "Baby, baby, ma'am." Ta fito tare da Baba Mairo, "Shirya mu fita ko?" Baba Mairo ta ce, "Barka da tashi Hajiya." "Barka dai Baba, ya bakunta?" "Da sauƙi, ai na samu abokiyar hira, baby na ɗebe min kewa, sai labarin makarantar su take bani." A razana Ammi ta kalli baby tare da riƙe hannunta, sai ta yi sama ta buɗe ɗakin tare da jefa ta saman gado. "Don ubanki, wani labari yake bata?" Tsiraro tsiraro ta yi, "Allah Ammi, na school ne kawai fa." Riƙo kunnenta ta yi, "Na rantse idan kika sake na samu labari kin sanar da ita wani abu dangane da rayuwarmu, sai na yanka ki, shegiya wacce bata san arziki ba." Cikin kayanta ta ciro wani hoki ta miƙa ma baby, sannan, "Sanya wannan rigan yanzu mu fita, yar iska mai shegen baƙi, ina jiran ki a falon." Jiki na rawa ta cire tsumman da ke jikinta ta saka wanda Ami ta bata. Cikin ikon Allah ya yi mata cif har ƙasa ya kai mata. Ta fito da cinyayyen slippers ɗinta. Baba Mairo ta ce, "Yar gida, yar gida na, fita za a yi, to a da lafiya." Shiru ta yi sanin halin Ammi. "Ai Hajiya, me za a dafa min da rana? Ko me kika yi ra'ayi za ki iya, sai ki ba mu direba, kada ki sa da mu, ba zan dawo da wuri ba. A dawo lafiya." Gaskiya suka Gaskiya suka yi da direba, Baby na gaba ta shiga gidan baya, suka nufi Welkiye Shopping Mall. Ta zaɓa ma Baby kaya tsadaddu masu kyau kusan kala 10, English wears, voile, panties da kayan wanka na yara, sai huluna da takalma uku. Ta ɗauki wani jaka madaidaici aka zuba a ciki ta biya. Daga nan suka nufi Alpen Store. Ta kwashi kayan kwalliya nata da turaruka suka nufi gyara mata Beauty Salon. Ta ce direba ya tafi, idan sun gama za ta kira shi. Gashin Baby da ya kai sati 3 bai samu kitso ba, ta ce a tsefe kitson a wanke mata a yi wani. Ita ma tsefe attach na aka yi ta shiga dryer. Sai zuwa 2 suka gama. Alhaji Habu ya ishe ta da waya har yanzu bata dawo gida ba. Haushi ya kama ta domin kwata-kwata ƙarfe 11:40 suka bar gidan, amma ya ishe ta da wani waya. Ko da ta fita direba na waje, suka biya Shoprite ta siya kwalamarta sannan suka dawo gida. Lokacin Baba Mairo har ta gama tuwon semo da miyar kuɓewa na rana. Zuwa dare bayan sun gaisa ta yi wanka ta gabatar da sallah, ta kira Baby ta kwashi kayanta, sannan ta bata kek da ice cream, ta ɗauki nata ta miƙa wa Baba Mairo nata. Bayan ta gama ne suka dawo falo suna su duka suna kallo har la'asar kowa ta tashi zuwa sallah. Bayan ta idar Alhaji Habu ya ce zai shigo akan maganar ya malam anjima. Ai kuwa hankalinta bai ƙara kwanciya ba, sai tunani kala-kala take fama da shi har yamma bata da sukuni. Ko da ya iso a harabar gidan suka zauna saman fararen kujeru, tana sanye da dogon riga da hijab baki sitik. Ammi, kamar yadda na sanar da ke, zan tafi anguwar Sheka neman gidan Malam Saminu. Na tafi wanda da ƙyar na gano gidan saboda an canza mai fasali. Cikin ikon Allah na samu babban ɗan shi Kabiru. Sanin kanki ne ni ba ɓoyayyen mutum ba ne a jihar Kano da kewaye. Dalilin hakan ya bani dama muka yi magana na fahimta kuma gaskiya da gaskiya. Ɗago jajayen idanuwanta ta yi wanda ya cika da hawaye tana kallon shi. Kin fara ko? Ba kya da aiki sai kuka kamar wacce bata yarda da kaddara ba. Share hawayenta ta yi ta ƙwaro dukar da kanta ta sake sunkuyar da kanta tamkar tana gaban babanta. Ya faɗa min kamar yadda ya samu labari wurin mahaifin shi lokacin da labarin mahaifiyarsu ya riske shi yana makaranta. Kana nufin Goggo Lare ta rasu? Ta rasu, tafiyar ki ba da jimawa ba Allah ya ɗauki ranta. Yanzu haka gidan daga Kabiru sai matar shi. Kuka ta ci gaba dai, ran shi ya ɓaci. Na faɗa muku ba na son kuka, ko in tafi? Girgiza kai ta yi. Kabiru ya ce Malam Saminu ya bashi labari ranar da kuka dawo Kano ganin ya malam suka yi shi ɗaya. Goggo Lare take tambaya ya bata ganki ba, ko jikinki ne yasa baki dawo ba. Ya ce ai ya sauke ki a makaranta shikenan ba a sake tayar da magana ba. Washe gari ya shirya ya wuce Kaduna inda ya samu gurbin karatu a makarantar horon sojoji. Shiru shiru babu labarin ki. Babu labarin shi, ke ma babu labarin ki. An binciki makaranta suka tabbatar baki dawo ba tun hutun da aka baki. Nan hankalin kowa ya tashi har ƙauye ana ta cikiyar ku. Shiru har Goggo Lare ta rasu. Bayan ya samu wannan labari da kanshi musamman ya tafi Kadunar ya sanar da ya malam, shi ma ya rufe hankali ya tashi hankalin shi ya tashi yana ta kuka, gashi babu daman ya biyo shi saboda yanayin karatun nasu. Kabiru ya amshi numban da za a samu ya malam don sanar da shi halin da gida ke ciki. Ya dawo ya sanar da su malam komi, aka ci gaba da roƙon Allah. Lokacin kuma malam ya kamu da ciwon zuciya. Aka da shi nan Kano babban asibiti. Bayan dogon jinya rai shi ma ya yi halinsa. Wani irin ihu ta saki tare da faɗuwa ƙasa sumammiya. Baba, Baba Mairo ya kwala wa kira. Ta fito a guje ya ce kawo ruwa da sauri. A hanzarce ta ɗauko fiyo wata aka zuba ma Ammi. Ta ajiye zuciyarta idanuwanta shame-shame da hawaye ya ce Baba Mairo. Ta kama ta zuwa ciki ba ta jin daɗi ne. Rike ta ta yi har zuwa ɗaki tana mata sannu, shi kuma ya zauna falo ya ƙara tausaya mata. Ta ce da Baba Mairo. Ta ce da Alhaji tana son ganin shi. Jiki ba ƙwari ya shiga ɗakin, tana zaune saman gado ya nemi wuri nesa da ita ya zauna. Alhaji, da gaske mahaifina ya rasu? Wallahi na san ba komai ya kashe shi ba sai baƙin cikin nan da ya malami kun samu kuma har yayi sanadiyan bari na daga gida. Kada ki ce haka Ammi, lokacin shi ne, kowa baya wuce lokacin shi. Ki kwantar da hankalinki ki ci gaba da yi masa addu'a kina istighfari domin neman rahamar Ubangiji. Allah ya san dalilin da ya sa ya ɗauki ran malam ba tare da ya ga wannan babban abun kunya ba a duniya. Na samu labari Mama Ladi ta koma ƙauyensu, ita kuma Umman Haidar da matar shi suna kula da ita sosai. Yanzu maganan nan da nake miki Kabir ya tabbatar mun da ya malam na nan zuwa garin nan cikin satin nan domin ya kammala karatu har an yi posting ɗin shi Lagos. Sai dai har yanzu bai yi aure ba, ko ƙauyen ma baya son zuwa.
Na ba shi namban waya, ya tabbatar zai kira ni idan ya malam ya iso, zai kira ni a wannan lokaci, zan aiwatar da nufina akan ya malam. Shiru ta yi tana gyaɗa kai. Ki zauna cikin shiri, kowane lokaci zan iya kiran ki. Gyaɗa kai ta yi kawai, ranar ƙofar ɗaki bata fita ba. Har garin Allah ya waye a haka take. Baba Mairo ta huta zuwa dubawa ɗakin a rufe yake. Baƙin cikin Amma ɗaya yadda mahaifinta ya rasu ba tare da ta nemi gafarar shi ba. Duk da ba ta da burin sanar da kowa nata abin da ya shiga tsakaninta da ya malam. Bayan kwana 2 bayan an tashi, Alhaji ya yi mata waya akan ta shirya ita da Baby, da dare zai aiwatar da ƙudurin shi. Cike da faɗuwar gaba ta yi ne da dare da kanta ta shirya ma Baby kayanta cikin jakanta da ta sanya mata, ta sallame baba akan za ta mayar da Baby gidan iyayenta, dama hutu ta zo yi wurinta. Ta ce, "Allah sarki Baby, yarinyar kiki, mun saba da ita lokaci zuwa lokaci." Da suka fi ta ce, "Ammi, ina za ki kai ni? Don Allah kada ki mayar da ni gidan can, ina son zama tare da ke, na haƙura da karatun idan saboda haka za ki mayar da ni wurin uwar masu gida." Tsawa ta daka mata, "Ke, ba na son surutun banza, gidan ubanki zan mayar da ke, na san za ki farin ciki da hakan ko?" Shiru ta yi kawai har Alhaji Habu ya iso cikin 406 ɗin shi navy blue mai baƙin glass. Shi da kanshi ke driving har unguwar Sheka, wanda ko shekara 100 ta yi ba za ta taɓa manta da wannan hanya ba. Duk da gidan ya samu gyare-gyare sosai. Suna faka motan ta fara kuka. Ya ce, "Za ki fara ko? You have to be strong, please." Gyaɗa kai ta yi. Ya ɗaga waya ya kira Kabiru, ai kuwa tare da ya malam suka fito. Duk da babu wadataccen haske a ƙofar gidan, bai hana ta gane ya malam da ya Kabiru ba. Ya malam sanye cikin shirt da jeans trouser, har wani shining yake yi saboda hutu da kwanciyar hankali. Alhaji ya fito riƙe da hannun Baby. Bayan sun gaisa ya kalli ya malam, wanda ko ba a faɗi ba ya san cikin mahaifin Baby ko mayan Ammi. Daurewa ya kira ainihin sunan shi, "Aminu, wurinka na zo domin kusan shekaru 10 kenan ina nan ina neman ka, Allah bai kaddara saduwar mu ba sai yau. Na san ba za ka mance yarinyar da ka yaudara shekaru 10 da suka wuce ba. Ka ɗirka mata ciki a wannan gidan, ka gudu ka bata." Ya turo mishi, "Baby, wannan ita ce ajiyarka na wannan shekaru 10. An haifa maka ita, an raine ta cikin kulawa. Yau kulawar ta zai dawo ƙarƙashinka. Idan ka ga dama ka sauke haƙƙin da ke a kanka, idan ka ga dama ka kashe ta kamar yadda ka yi niyya a farkon rayuwanka." Mota ya buɗe ya ɗauko jakar Baby ya ce, "Gashi Baby, ga papanki nan, yau Allah ya nufa za ki gan shi, daga yau kulawarki ya dawo ƙarƙashin shi." Tun da yake bayani jikin ya malam rawa yake kamar mazari, burin shi ɗaya kada wannan mutum ya tona mai asiri a duniya gaban Kabir. Yana gamawa cewa ya sa hannu a Alhaji Abu ya ce, ya juya wurin mota ya rankwafe dai wurin. Amma ya ce, "Kina da magana ne?" Kuka ta fashe da shi tana kada kai, kawai suka shiga motar. To masha Allah, masu saurare, za mu dakata nan gurin sai mu haɗa littafi na gaba. Don jin yadda al'amarin zai kasance. Gashi kuma he shirme ma nake ta yi ko? Labarin ne in baka saurayi ne abubuwan ba za su haɗu ba. Kuma gashi Malama Halimatu Sadiya marubucin littafin namu. Halimatu Sadiya Muhammad mai babban suna. To masha Allah, Malama Lima, ko in ce dukan ku mun bar ku a nan gurin da ni da Malama Lima muka bar ku, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Pens of Freedom Writers, Home of Exceptional and baɗa to na shiru. Shikenan, sai mun haɗu dai a littafi na gaba don jin yadda za ta abun nan, sensational heart touching story ne. Saboda haka nan sai mun haɗu a gaba kawai.
Ni ma.